Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ummu Nur TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Agola. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Agola ya ƙunsa. Agola, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. A garin Kaduna, cikin unguwar Sarki, a wani ƙaton gida, na shiga domin ɗauko muku labari a cikin gidan. Alhaji Abba Bala hamshaƙin mai kuɗi ne, yana da mata ɗaya da ƴa biyu mata. Sunan matar shi Hajiya Zahra. Kasancewar garin Zaria, 'yar garin Zaria ce, ɗiya ce a gurin Malam Garba da matar shi Asabe, kishiyar mamanta ce, tana kiranta da Inna. Asabe ta kasance mace mai kissa, hakan yasa take zaune da Zahra tamkar ita ta haife ta. Babu wanda ya san dalilinta na yin haka. Talakawa ne a cikin danginsu kaf, Zahra ce kaɗai ta yi sa'ar auren mai kuɗi. Dalilin haɗuwarsu kuwa, lokacin da Alhaji Abba ya je Zaria, a cikin unguwar su Zahra, ya ziyarci wani abokin shi. A hanyar shi ta dawowa ya haɗu da Zahra ta dawo daga aiken da innarta ta yi mata. Lokaci guda ya ji ya kamu da sonta. A haka bayan sun gaisa ya nemi da ta nuna mishi gidansu. Ya yi mata godiya ya tafi. Tun daga ranar soyayya ta shiga tsakaninsu. Kai tsaye ya nemi izinin aurenta a gurin mahaifinta. Babu ɓata lokaci ya amshi buƙatar shi. Zahra Allah ya yi mata son kuɗi. Babu abin da ta tsana irin talaka. Duk da Allah ya yi ta a cikinsu, amma ba ta son su. Ko taron danginsu ake yi ba ta shiga. Hatta da iyayenta haƙuri suke yi da ita. Ta sha yin mafarkin ta auri mai kuɗi. Sai ga shi Allah ya amsa mata addu'arta, ta sami mai kuɗin. Zahra bata damu da ilimin addini ba, ko sallah bata damu da yi ba. Amma tunda suka haɗu da Alhaji Abba, ta ɓoye duk wani halinta marar kyau. Shi kuma duk farin ciki ya ishe shi, ya samu ɗiyar gidan mutunci. Duk da a zahiri iyayenta suna da mutunci, amma bata gado su ba. A haka aka yi auren su, aka kai ta Kaduna cikin unguwar Sarki a ƙaton gidanta. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cike da so da ƙauna. Hankalinta ya kwanta, arzikin mijinta sai ƙaruwa yake yi. Hutu ya zauna mata. Tuni fatarta ta murje ta yi kyau sosai. Tuni ta manta da iyayenta da danginta. Tunda aka yi bikin bata zuwa garinsu sosai. Sai dai idan mijinta ya matsa mata, shi ma sai dai su je tare kuma ba za ta kwana ba. Ko bikin dangi ne bata cika zuwa ba. Idan ma ya bata kuɗin gudunmawa, ko kwatar abin da ya bata bata ba su. Gashi Allah ya yi mata rowa. A haka ta haifa mishi ɗiyarta ta farko mai suna Hauwa'u. Sunan mahaifiyar shi ya sa, don duk iyayen shi sun rasu, dama shi kaɗai suka haifa, sai dai dangin shi. Hakan ya sa aka sama ma ɗiyar shi sunan maman shi, ana kiranta da Jidda. Bayan sunanta ne Alhaji Abba ya ba ma Zahra kuɗi masu yawa, ya ce ta fara business, kuma shine ya yi mata jagora zuwa Dubai domin fara kasuwanci. Daga haka har ta fara zuwa ita kaɗai. A haka ne ta haɗu da wata mata mai suna Hajiya Karima. Ita ma babbar 'yar kasuwa ce. Halinsu ne ya zo ɗaya, dandanan suka ƙulla ƙawance. Ita ma a nan Kaduna take. Ƙawancensu suke yi sosai. Karima ta ƙara nuna ma Zahra duniya. A nan idonta ya ƙara buɗewa, ta ƙara koyon duk wata kissa. Sai dai ita Karima ba ta bin bokaye, sai dai duk wata kissa ta iya ta. Shi yasa Zahra take zaune da mijinta lafiya, tana yi mishi biyayya, saboda yana sakar mata duniya. Ita kuma babu abin da take so kamar kuɗi. Tun bayan haihuwar Jidda ta so ta yi planning, amma Karima ta hana ta. A cewar ta, ta bari ta haifi namiji. Bayan shekara 2 da haihuwar Jidda, ta ƙara haihuwar ɗiyarta mace. Har kuka sai da ta yi saboda bata samu namiji ba. Ranar suna yarinya ta ci sunan maman Zahra, Saratu. Ana kiranta da Jalila. Tun daga lokacin Karima ta raka ta aka tsaida haihuwar. A cewar ta kar ta tsufa da wuri. Haka yara suka taso cike da kulawa. Dukansu suna da kyau, sai dai Jalila ta fi Jidda kyau. A haka suka shiga makaranta.
Jidda na firamare 1 aka saka Jalila, haka suka ci gaba da karatunsu har suka girma. A lokacin da Jidda tana da shekara 18, Jalila tana da shekara 16. A lokacin Jidda tana SS3, Jalila tana JSS 1. Halinsu kwata-kwata bai zo ɗaya ba. Jidda gaba ɗaya halin ummansu ta ɗauko, Jalila kuwa irin halin daɗin su gare ta. Tunda suka gama firamare Jidda ta fita daga islamiyya, Jalila ce kaɗai take zuwa. Sai dai daɗin su bai san bata zuwa ba, kasancewar ayyuka sun mishi yawa ga tafiye-tafiye da yake yi. Ita kuma ummin su bata damu da ilimin addini ba. Tun Jidda tana SS1 ta fara kula samari. Duk wanda zai kira ta ya bata kuɗi to zata iya bin shi duk inda ya ce. So da yawa Jalila tana kawo ƙararta, amma ummin su bata ɗaukar maganar ta a bakin komai. Ƙarshe ma sai dai ta kore ta. A haka har ta shiga SS3. A lokacin ta haɗu da ƙawaye 'yan duniya, tuni suka maida bin maza aikin su. Sai dai ƙawarta Amira ta fi su duniyanci. Hakan ya sa ta kai su asibiti domin su ma a yi musu planning. Tun daga lokacin suke sheƙe ayarsu, kuɗi suke samu sosai. Da yake Jidda tana ba ma ummin su kuɗi, hakan ya sa ta rufe mata baki, ta kuma zamar 'yar gaban goshinta. Kullum Jalila sai ta yi kuka idan ta ga halin da yayarta ta sa kanta, amma sanin ko ta yi magana babu wanda zai kula ta, ya sa ta yi shiru. Saboda Zara ta ja mata kunne akan idan har ta faɗa ma daɗin su wata magana akan Jidda sai ta tsine mata. Addu'a kawai take yi mata. Sannan ta maida hankalinta akan makarantarta na boko da na islamiyya. Alhaji Abba ne ya fito cikin shirin shi na tafiya Sokoto. Matar shi da yaran shi biyu suka rako shi har bakin mota. Alhaji ya ce, "To Hajiya, ni zan tafi, a kula da gida. Insha Allah gobe zan dawo." Kallon yaran shi yayi ya ce, "Ku kula da karatunku. Ina fatan babu wata matsala ko?" Jidda ta yi saurin faɗin, "Daddy, kayan kwalliyar mu sun ƙare." Dariya yayi ya ce, "To ga 20,000 nan, ai sun isa ko?" Karɓa ta yi tana dariya. Jalila ta ce, "Daddy, mun gode, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya tsare hanya." Sosai yake jin daɗin addu'ar da Jalila take yi mishi a duk sanda ya tashi yin tafiya. Ita kuwa Jidda tuni ta juya ta nufi gida tana murnar samun kuɗi. Daga nesa take faɗin, "Daddy, sai ka dawo, a yo mana tsaraba." Murmushi yayi ya girgiza kanshi ya ce, "To ni zan wuce." Zara ta rungume shi tana faɗin, "Sai ka dawo mijina." Ganin hakan ya sa Jalila ta yi mashi sallama, ita ma ta juya. Kiss ya yi mata a goshinta yana ƙara rungume ta. A nan ya ƙara mata bandir guda na 1K, ya ce ko za ta nemi wani abu kafin ya dawo. Godiya ta yi mishi sannan ya shiga motar shi ya wuce. Da yake tafiyar bata yi mashi sauri ba, kasancewar tsaye-tsaye da yayi, kuma dama bai fito gida da wuri ba. Hakan ya sa bai shiga Sokoto da wuri ba, sai gurin ƙarfe 8 na dare. Kai tsaye wucewa gurin wadda ya zo, don a gobe yake so ya koma. Shi yasa sai da ya je ya gama abin da ya kawo shi, sannan ya wuce masaukin shi. Misalin ƙarfe 9:30, da yake a wajen gari masaukin nashi yake. Ya fito daga cikin gari, tun daga nesa ya ga kamar ana tsaida shi, sai dai bai da niyyar tsayawa, don ya san halin 'yan fashi, babu abin da ba sa yi in dai suna son su tare ka. Har ya wuce ya ga kamar mata guda biyu ne a bakin titi waɗanda suke tsaida shi. Gani yayi suna ta waigen bayan su, gashi ɗaya daga cikin su ta tsugunna ƙasa kamar tana kuka. Ganin ya wuce su, cikin sauri ya taka burki ya koma baya. Suna ganin ya tsaya da gudu ɗaya ta kama hannun ɗayar suka nufi gurin shi. Tambayar su ya fara yi, amma cike da sauri suka buɗe bayan motar suka shige. Da ƙyar take magana, "Don Allah bawan Allah ka taimake mu ka yi nisa da mu daga gurin nan. Wallahi sun biyo mu za su kashe mu." Ai da jin haka ya tada mota ya fisge ta suka bar gurin. Lokacin da masu bin su suka iso, ko alamar su ba su gani ba. Haka suka yi ta dube-duben su. Ganin dare na yi suka juya domin komawa gurin ogan su. Fakin yayi a daidai wani ƙaramin gida inda ya kasance masauki a gare shi a duk lokacin da ya zo Sokoto. Fita yayi su ma suka fito. Tsayawa suka yi suna kallon shi. A hankali ya ce, "Ban san ina zan kai ku ba, kuma gashi dare yayi. Duk da kun ce in fitar da ku wajen gari, a gaskiya ba zan iya kai ku ba saboda dare yayi.
Kuma gashi ku mata ne. Idan har kun yarda da ni, ku shigo ciki ku kwana. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu san abin yi. Domin ni ma ba a garin nan nake ba. Wani aiki ya kawo ni yau, kuma na gama, gobe zan koma Kaduna. A can nake da iyalina. Kallon shi babbar ciki tayi na wani lokaci, sannan ta ce, ba komai, mun yarda da kai. Buɗe masu gidan yayi, bayan sun shiga ya koma ya kwaso kayan cikin motar da ya siyo, ya shigo ya kulle gidan. Zaune suke a falo, shi ma zama yayi sannan ya ce, ga dukkan alamu kuna ɗauke da yunwa, sai dai abinci bai da yawa. Kaza ce da lemu na siyo, sai biredi. Ku cinye kawai, gobe idan na fita na samo mana abin da za mu karya da shi. Matar ta ce, mun gode sosai, amma yanzu abin da ke damuna ba mu yi sallar magariba da isha'i ba. Murmushi yayi ya jinjina irin addini na wannan matar. Da ganin su ka san suna tare da yunwa, amma duk da haka take maganar sallah. Ɗakin shi ya nuna musu ya ce, akwai banɗaki a ciki, idan sun gama ga abin sallah nan. Bayan sun shiga, shi kuma ya zauna a falo yana tunanin su. Ya ƙosa su gama abin da suke yi ya tambaye su labarin su. Babbar matar ta kalli yarinyar da suke tare, da alama ɗiyarta ce saboda tsananin kamar da suke yi. Ta ce, ki shiga ciki ki yi wanka sannan ki yi alwala. Zama ta yi ta jira ta har ta gama ta fito, sanye da kayan da ta cire. Ɗaukar hijabinta ta yi ta kabbara sallah, ita kuma uwar ta shiga domin yin wanka. Motsi ya ji ya sa shi saurin ɗagowa. Ganin su yayi sun fito tsaf da su. A nan take ya iya hango kyawun da ke tare da su. Duk da akwai alaman wahala a tare da su, hakan bai hana kyawun su fitowa ba, musamman da suka yi wanka suka fita daga cikin dattin da suke, duk da ba su canza kaya ba. Abinci ya ɗauko musu ya miƙa musu lemu da ruwa har da biredin. Murmushi babbar ta yi ta ce, da alama kai ma baka ci komai ba, kuma gashi ka ba mu duka. Ka ɗebi kazar sai mu haɗa biredin. Ya ce, a'a, ku dai ku ci ku ƙoshi. Ta ce, Allah ba za mu iya cinyewa ba. Bata jira abin da zai ce ba, ta ɗeba mishi kazar don tana da girma, ta miƙa mishi da biredin. Amsa yayi yana mata godiya. Murmushi kawai ta yi ta koma kusa da ɗiyarta suka fara cin tasu. Shi dai ci kawai yake yi, amma hankalin shi yana kan wannan matar. Addu'a kawai yake yi a cikin ranshi, Allah ya sa bata da miji, don tunda ta fito ya ji wani irin yanayi a kanta. Bayan sun gama kwashe kayan ta sa a leda ta kai su cikin dustbin ta saka. Kallon ɗiyarta ta yi ta ga tana gyangyaɗi. Alhaji ya ce, ‘'yan mata, bacci kike ji? Ki je ki kwanta. Murmushi ta yi ta ce, to Daddy. Sosai ya ji daɗin yadda ta kira shi da Daddy. Tashi ta yi ta masa sai da safe ta shige ɗaki. Matar ta ce, Alhaji, kai kuma a ina za ka kwana? Murmushi yayi ya ce, ba komai, a nan ma ya ishe ni. Zama ta yi a ƙasa ta yi ƙasa da kanta, tana wasa da yatsunta. Shi ma ƙasa ya sauko don nesa da ita kaɗan. Ya ce, duk da ban san sunanku ba, daga ke har ɗiyarki, ki yi haƙuri ki faɗa min labarinku, don ba zan iya yin bacci ba idan har ban ji dalilin da ya sa ake so a kashe ku ba. Idan har babu damuwa, ina son jin labarinku don Allah. Hawayen da ke idonta ta goge ta ce, tabbas Alhaji ka cancanci ka ji labarinmu, domin ka taimake mu kuma na yarda da kai. Ni dai sunana Hajara, amma an fi kirana da Hajjo, kasancewar mu ɗin Fulani ne. Wannan kuma ɗiyata ce, sunanta Falak, kuma ita kaɗai Allah ya bani. Mijina Allah ya yi mishi rasuwa yau wata 5 kenan. Ajiyar zuciya yayi a ranshi yana faɗin alhamdulillah. Asalin labarin Hajjo, ita kaɗai Allah ya ba ma iyayenta, kuma su Fulanin daji ne, ba su da takamaiman garin zama. A koda yaushe suna canza gurin zama daga wannan guri zuwa wannan. Tun bayan auren baffanta da innarta suka bar garinsu wanda yake a cikin Nijar, don sun kasance Fulanin Nijar. Haka suka riƙa yawo gari-gari tare da shanunsu. Duk inda suka je sukan kafa bukkarsu a gurin su zauna har zuwa wani lokaci. Idan sun gama sai su tashi zuwa wani gari. A cikin haka har suka haifi Hajjo, wanda sunan innar baffanta ne aka sa mata. Lokacin da Hajjo ta yi girma har ta kai shekara 10, a lokacin suka yada zango a cikin garin Gusau. A can bayan gari suka kafa bukkarsu tare da wasu 'yan uwansu Fulani da suka haɗu a hanya. Ko da suka je gurin sun samu Fulani da yawa a gurin. A nan Baffa ya ji daɗi.
Don tunda suke yawo basu taɓa haɗuwa da Fulani da yawa kamar wannan ba. A nan suka zauna suka cigaba da kiwon su, inda Inna take yin fura da nono tana ɗora ma Hajjo tana bin sauran sa'anninta zuwa cikin gari su kai talla. Baffa da kanshi yayi sha'awar saka Hajjo makarantar boko, kasancewar ya ga wasu daga cikin yaran garinsu suna zuwa. A haka wani abokin shi Jauro yayi. To masu